بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر ولتأتي بنظرة تأتي لنا بالظفر. Alhamdulillah, muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya raya mu ya kawo mu wannan irin rana mai albarka. Yau ranar Lahadi, muna 8 ga watan Jumadar Sani, hijira Annabi alaihi salatu wassalamu shekara ta 1444 bayan hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wacce ta yi daidai da 1 ga watan 1 miladiya 2023. Fatanmu Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya wannan shekara ta zama alhairi da albarka a gare mu. Allah ya shagaltar da mu cikin bautarsa, cikin hidima ga annabinsa Annabi Muhammadu masoyin mu sallallahu alaihi wasallama. Fatan dukkanin kusakuran da muka yi a waccan shekara da ta gabata, Allah ya yafe mana. Ayyukan da muka yi na ibada, Allah ya karɓa mana, ya ninninka mana lada. Wannan shekara ta zama ta sirri, ta alhairi, ta albarka. Wala Allah wasu sun ga na yi wani lissafi a cikin shafina na Facebook, to in ba su sani ba sa iya taɓa na a lamba ta. Akwai abin da nake nufi duk sanda ne irin wannan ɗaurin ɓoye, to akwai abubuwan da nake nufi na fahimta cikin lissafi, saboda shi lissafi Allah Tabaraka wa ta'ala ya siffanta kansa da masanin lissafi, wa kafa bina hasibina. Allah ya ce wato mun isa masu lissafi. Saboda haka shi al'amura gaba ɗayansu akan lissafi suka ginu. Ko ma menene, in ka sani da wanda baka sani ba, ya ginu ne akan lissafi. Abin da ka gano da abin da baka gano ba, duk lissafi ne. To wannan wani lokaci mukan yi wani ɗan ramzi kaɗan haka, sai wasu su dinga tambaya ya aka yi. To gaskiyar magana wani abin dogon jawabi ne, kuma ɗan wannan ɗan nuni bai isa a ce duk an yi rubutu a kansa ba, sai dai nuni kurum. Saboda haka muna za mu ci gaba da karatunmu insha Allah. Za mu duba littafin Kulasa. Na'am.
خلاصة السنة الثالثة.
Takaitattun abubuwan da suka gabata a cikin shekara ta uku da hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, abubuwan da suka afku a cikin shekara ta uku, a wato a taƙaice.
حدثت في السنة الثالثة.
A cikin shekara ta uku dai me ya faru?
غزوة غطفان.
An samu gazotar Gatsafan, yaƙin nan na Gatsafan.
وبحران.
Akwai yaƙin Baharan, ya riga ya gabata, kaji shi.
وحمراء الأسد.
Akwai Hamra'ul Asadi.
ولم يكن في الجميع حرب.
Duka a cikinsu ba a fafata ba.
وفيها حدثت غزوة أحد.
A cikin shekara ta uku dai yaƙin Uhud ya afku, domin yaƙin Badar a shekara ta biyu ne, yaƙin Uhud kuma a shekara ta uku. Daman sun ce za su rama, kuma daman dai Allah ya ce wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nasi. A zahiri a yaƙin Badar musulmai sun ci nasara, kuma har baɗinin, zahiran wa baɗinan Badar musulmai sun samu nasara, tunda Allah ya ambaci wannan nasara, wa laqad nasarakumullahu bi Badrin wa antum adilla. Allah ya ba ku nasara a Badar da bayan ku ba ku da yawa. To wannan abin ya ɓata wa mushrikai kafirai rai, wasu ma ko wanka ko wanki sun daina yi, sun ce sai sun ɗau fansa. Kuma da shekara ta zagayo, a zahiri sai suka ɗau fansa ɗin, amma mu a haƙiƙa ba fansa suka ɗauka ba, duk nasara ce a gare mu. Domin ko ba komai yaƙin Uhud ya nuna cewa duk matsayinka a gurin Allah, an ka saba manzo Allah, ba ruwan Allah da kai. Sahabbai sun samu nasara a farko a yaƙin Uhud. Annabi ya ajiye su, ya ce kada su bar gurin wannan dutse, ko sun ci nasara a zahiri ko an ci nasara a kansu. Kuma sai suka ci nasara a farko, kawai sai suka ɗebo suka gangaro kuma suna ɗiban ganima, bayan annabi ya ce a'a, ko tsaya inda kuke. To tunda sun bar inda annabi ya ajiye su, yanzu nan Allah zai canja aiki. Eh, Allah zai canja hannun agogon aiki kawai. Aka zo aka yi fata-fata da su, aka yi wa sahabbai wajen guda 70 shahada. A ciki ne ma Sayyidina Hamza yi shahada, aka yi masa shahada. Saboda haka nan dai ana ahir ne ga duk wani mutum wanda yake ganin ya isa wani abu ya ce zai saba umarnin annabi, to baka isa ba a gurin Allah. Duk isakka idan kace zaka saba umarnin annabi, zaka tsallaka layi, yanzu Allah zai sa a gama da kai. Allah ya kare mu. Amma dai daga ƙarshe ce laqad afa anku, shi Allah ya ce musu afuwa, domin sai da ya taba sai ce minkum man yuridu dunya Wa minkum man yuridu al-akhirah thumma sarafakum anhum liyabtaliyakum. Eh, liyabtaliyakum, ai annabi ka saba sai ku ya jarrabe ku. To daman dai mutane lalle ai ahir. Wa ya'zar alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum azabun alim. Musulmi ake gaya wallahi. Yi taka tsantsan a bisa cikin lamarin umarnin annabi. Ka bi annabi ka zauna lafiya kawai. Eh, shine abin da Shaykhul Islam ya gaya masa, sabilu salamin fi ittifa'i siratihi huwa al-babu lil mawla wa laysa siwahu. Ka ji abin da ya afku daga cikin takaitattun abubuwa a cikin shekaru uku, shekara ta uku da ya jira annabi sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina.
خرجت قريش.
Qurayshawa ne suka fito.
مع خلفائها.
A sai dai hulafa'iha, ba ha'un ba ne, ha'un ne, halifu ne, daga halifu aboki kenan. Hulafa'iha abokansu, wato abokan taron danginsu, kaman abokan ƙawancensu su ne hulafa. Za ga yanzu turawan duniya kafirai suna da irin wannan dabarun, sai su haɗe ko G7 ne ko G kaza ne, kansu a haɗe, da an taɓa ɗaya to sai su haɗe. To wannan tintinin daman an san wannan, eh, an san wannan, wato abokan gamayya kenan. Ko kuma ana gani wata ƙasa tana da gargaza wata ƙasa, a yi shiru ana a a a a da baki fa kawai, kaga yara suna kutufo ɗaya ba ƙarfin ɗaya ba, kana zaune a benci an danne ɗaya kana na gaya muku ba ku bari zan fa taso, kuma ka ki tasowa. A munafunci kenan. To haka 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 ƙasashen duniya suke munafukai, suna ganin ana gargaza ƙasa sai su kame hannu, ai ba a kyauta ba. Duk bayani ne. Yanzu dai kaga abin da yake afkuwa tsakanin Rasha da Ukraine, abubuwan da yake afkuwa. To duk irin waɗannan tintini an san irin wannan. To su Qurayshawa irin wannan haɗin kai suka yo su zo su tarma su sayyidina Rasulullahi. Eh, sai dai Allah ya taimaki annabi tintini. Sai aka yaya?
في 3000 رجل.
A cikin mutane 3,000, tun a wannan zamanin da mutane ba yawa. Tun a zamanin da mutane ba yawa sai da suka to su 3,000. Kaga karatun da muke komai fa lissafi ne. Komai da kake gani lissafi ne. Yawa, wato na yi ishara ne akan wannan shekara. Tunda yau 1 ga watan 1 shekara ta 2023, in ka lissafa su tara za su nuna a iya yau. To wannan lamba tara kenan na nuna ta ne, kuma ita taran nan da sunan Allah ma gaba ɗaya da tara Allah ya nuna, don cewa 99 ne. Ita ba 99 tara ce biyu, tara tara da tara 18, ɗaya tara takwas ta dawo maka gidan lissafinta. Ka ji yanda al'amuran yake. Sannan idan kuma ka cire yau 1 ga watan 1 gaba ɗaya shekara, in ka cire watan da kwana, za ta baka shekara ta 2023, 2023 lamba bakwai ce. Nan kuma lamba ce ita ma mai sirri a cikin haƙƙin sayyidina Rasulullahi, da kuma inda ya so ya ajiye sirrin nasa. Eh, inda ya so ya ajiye sirrin nasa nan take lissafi. Gaba ɗayan shekara ta miladiya bakwai take nunawa, amma a ran da ta kama a farko tara ta nuna. Saboda haka akwai asarare da yawa a ciki, da wanda ka sani da wanda baka sani ba. Yawa, shine abin da muke ɗan nufi. Duk lissafin in ka duba zai dama haka. Kaga dai sunan Allah, sunan Allah ɗari ba ɗaya ne, tara tara ce. In annabi sallallahu alaihi wasallama lokacin da sai da Fadima ta je ta ce ya taimake ta da baiwa kuyanga wadda za ta taimake ta, yake ya ce a'a, amma dai abin da za ki yi da ke da Sayyidina Ali da ma sauran mutane, subhanallahi 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 33. To 33 sau uku nawa ne? 33 sau uku nawa za ta baka? Tara za ta baka. 99 ce. Ita kuma 99 tara ce biyu, da ka tara tara da tara 18, ɗaya da takwas tara za ta dawo. Kaga sirrin da ya bata kenan, saboda shine alƙalamin da za ta hau kansa. To haka dai duk wani abu da ka duba haka zai dawo maka. To wannan ala'yalin wanda suka yi min wancan tambaya, in Allah ya sa sun ji wannan karatu, abin da muke nufi kenan, abu akwai abubuwa masu faɗi a yawa da yawa. Duk da yake na ga wani babban mutum masani sosai ya ce to me ma nake nufi ne, amma dai ban yi bayani ba. Da larabci yake ce wa ma za ta ani, me kake nufi? To shehi, abin da nake nufi a nan, wala Allah kana kallon bal, ka san aikin lamba tara ai. Eh, ka san aikin lamba tara ba sai an ce komai ba. Kuma yana daga cikin ma abin da ya sa ƙwallon bal ya ɗau hankalin mutane a duniya shine su wasan da yake haɗa kan kafiri da musulmi, da munafiki da munafika da mumini, duk zaɗu cewar wani abu ya ɗau hankali. Yanzu wannan bal ɗin ta Qatar da aka yi, ai ta ɗau hankalin mutane. Su turawa ma ba san ma Qatar ba ma tukuna sai a irin wannan lokaci. Sai gashi sun je sun ga 19 ta arziki a garin Larabawa, a garin Musulunci. Kuma bal ɗin ta sa suka sa musu dokar Musulunci, Kuma suka bi dokar dole. Kuma ɗan akuya ya je barbara ya dawo da ciki. To amma a nan alade ne ya je barbara sai ya zama rago. Eh, saboda domin kafiran da suka shiga ƙasar Qatar ba a bar su a banza ba, sun ci sun sha, kuma an karrama su, kuma sun ga mu'amala, kuma sun ga wa'innaka la'ala khuluqin azim ta yi tasiri halin annabi a gari. Kafiran nan sai da suka musulunta, sai da aka samu kafiri wanda ya musulunta mutum 5,500, mutum 558, mutum 558 ne suka musulunta. Kafirai 558 a Qatar su suka ainihin musulunta. Wanda su ma ɗin waɗanda suka musulunta, idan ka ainihin duba lambar, lamba tara ce. Ya kamata mutane su fahimci wannan, lamba tara ce. 558 lamba tara ce. Domin waccan wato 50 ɗin lamba biyar ce. Da ka ɗau ɗaya a cikinta ka ɗora a lamba takwas ɗin gabanta, tara za ta koma. To kaga waccan biyar ɗin tsakiya ta koma huɗu, sai ka sake raban tsaye ta ka haɗa ta da biyar ɗin baya, kaga tara ce, ka tara da tara, tara za ta dawo. Lamba tara ce wallahi. Saboda haka kiyaye wannan. Yawa, musulunci wani abu ne wanda yake mai ci gaba, amma harkar lissafi shi ake kira ilimi fa. Yawa, yare ya danganta da irin yaren ƙasarku. Yanzu ala sabil misali, ɗan Najeriya ana neman wani gagarumin subject guda biyu, maths da English, ko ba haka ake nema wa ɗan Najeriya? Maths da English. To English in ka tsallaka ƙasar Faransa ba, renon Faransa, ina Englishin ka? To lissafi ba yana nan. In kana France, ka haɗa da France da English, ka tsallako France da lissafi maths, ka haɗa da France da lissafi da maths, mathematics. To da ka tsallaka ƙasar China baka da wani tasiri, amma lissafin ka yana nan. To shine jigo. To saboda haka ni a fahimta ta, kuma haka yake, masu wasan ƙwallon bal da suka ƙirƙire ta, da suka ƙirƙire ta, da suka ƙirƙire ta, sai da ta hau lissafin wancan mara ta ɗau hankalin duniya. Domin aka sa a first time ne ko first time ne ko idan aka sa ƙwallo minti nawa ake ne? 45. Ɗan ba tara ce, sai a je a huta. Me yasa ba za su lamba, ba za su 46 ba misali? 45 za a yi, sai a je a huta. In aka dawo nawa za a yi? In ka haɗa minti nawa kenan? To ka gani. To saboda haka sai ɗau hankalin mutane. To wannan dai shine abin da ake nunawa mutane. A nan ba wani ta'arifin bal muke ba, lissafi muke ta'arifi. Eh, muke ta'arifi, lissafi ne. Yawwa, saboda haka ainihin wannan yaƙi na Uhudu, ka ji dai abin da ya afko, abin da ake so a ɗau izina, an saɓawa manzan Allah, shi ko Allah yanzu sai kawar da kai. Eh, sai aka me?
نعم، من العرب.
Daga Larabawa suka haɗa kai za su zo su ɗau fansa.
وجاءوا أحدا.
Suka zo ya dutsen Uhudu.
لأخذ بثأر من قتل منهم في بدر.
Saboda karɓar fansa. Larabcin naka bai jawo sosai ba, sai dai kawai na gane ma'anar gurin. Me kace?
لأخذ بثأر من قتل منهم في بدر.
Li'akazi ko lil akazi?
لأخذ.
Yawwa, lil ne. Shi sa ka ɗan yi mun cuwa-cuwa, na ji abin ne dai ban gamsu sosai ba a wajen. Ka ɗan kudindine wani abu ne. Sai ya zama lil akazi. Domin karɓa, domin ɗaukan, domin ɗaukan bisa'ari, fansa, fansa. La yakuza li sa'ari wa lam akatatu wizra. Shi baran ya kawo irin wannan ayi. Yana alayhi salatu llahi summa salamu, tsiran Allah da amincin Allah su ƙara tabbata ga manzon Allah. Liya akuza li sa'ari, ina so annabi ya ɗauka min fansata, duk wanda ya zagen, duk wanda ya cucan, wanda ya kafirta ni, wanda yake zai turmishe ni, turmishe fairata, ina so liya akuza li sa'ari, annabi ya ɗauka min fansata, ba sai na je ba. Walam akata sabu zara, saboda kada in je ramawa da kaina in wuce yanda aka yi min. Na bar su da annabi. Duk wanda ya cutan ya rasa yanda zai kai ni, ya kai ni baya, sai dai shi ya baya. Dukkan muna gani.
Sadaqata ya shekal Islami. Yi ma'aikin yana ɗaukan mafansa ya Rasulullahi. Eh, na'am.
فخرج إليهم الرسول
Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya fito zuwa gare su A cikin mutum 1000, su ko su san su 3,000 ne, shi ko annabi su 1000 ne.
في 1000.
Daga ƙarshe ma munafukai mutum 300 sun dawo a ƙarƙashin wancan shugaban munafukai Abdullahi dan Ubayyu dan Salulu. Sai ya dawo ce ba zai da a kashe su ba, ya dawo. Ehe.
رجع منهم عبد الله بن أبي.
To ka gani, Abdullahi dan Ubayyu dan Salulu ya dawo su da 300, sai aka bar 700, sai aka bar 700. Kuma dama in ma suna ciki ba abin da za su ƙara wa musulmai illa kabalan, sai rauni.
ب300 من المنافقين.
Da 300 daga munafukai suka ce su ba za su je a kashe su ba. Ya abin da suka faɗa kenan. To shikenan, suka bar lamba bakwan yardaddu, lamba bakwai suka bari yardaddu, kuma aka karɓi yardaddu lamba bakwai, dan 70 aka karɓa. A ƙwar ala gafata malam, ai ala zafi abin yake. Lamba bakwai suka bari domin 700 ce. Sannan waɗanda suka yi shahadar da 70 ake lissafi, bakwai za a lissafa ma. Ita ce dai kata bace maka. Ehe.
ثم أمر الرسول صلى الله عليه وسلم الرماة
Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya umarci maharba
ألا يفارقوا الجبل.
Kar su bar gurin dutsen nan, nan ne inda aka samu fashalin.
وبدأ القتال.
Yaƙi ya faru.
فانهزم المشركون.
Raga-raga aka yi kafirai a karin farko, saboda ana kan umarnin annabi. Jama'a, karatun yana nan. Kada musulmai su dinga ganin nasara nasara suna bin annabi, su tsaya iya nan, kan su sauka, suna sauka Allah zai sauka. Kaga su ma ai sun fan hazamal mushrikuna, mushrikai suka karye, don su ne fa'ilin anan.
وكاد النصر يكون للمسلمين.
Nasara ta tabbata, dan anan kada ta kusa ne. Nasara liga liga ta tabbata ga musulmai, amma fa suna kan umarnin annabi ne sai suka samu nasara. Ba da ma arakum ma tuhibbun kenan, bayan Allah ya nuna muku abin da kuka fi so, nasara da samun ganima kenan.
لولا أن الرماة خالفوا أمر الرسول صلى الله عليه وسلم.
Ayya. An faɗa. Eh, shine laula, ba dan annar rumata su wannan maharba ba.
خالفوا أمر الرسول صلى الله عليه وسلم.
Ai shikenan. Wali hazar allazina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun. Fitnatun din bata same su ba. Khalid bin al-Walid ne a lokacin bai musulunta ba, yana cikin dakaran mayaka daga cikin kafirai a lokacin. Yana kallon ana barin umarnin annabi, yace ayya kun kare, sai mun karya ku, ya zago ya ragarga da su. Khalid dan Walid dai sahabin nan kafin ya musulunta. Saboda haka anan mun faɗa muna sake faɗa, duk lokacin da kaga malami jagora a addini, mutanen addini idan su ya rufe, duniya kawai suke kalla, 'yan duniya suke kalla, duk abin da za su idan su ya rufe, sai mai duniya, sai mai mukami kaza a duniya muke nema, to wallahi sun kare. Billahi allazi la ilaha illa wallahi sun kare. Abinda musulmi mumini zai kula, ina ne bin Allah da manzon Allah yake, ina ne jin tsoron Allah yake, nan za a kula. Sannan sai a duba wani matakai kuma na zahirin, amma ba a samu ginshiki wancan. Amma muddin da sunan malinta da sunan bin Allah ake kallon duniyar ka za a kalla a matsayinka na iya duniyanci, wallahi an kare. Nan fagen Uhudu karatun da yake so nuna mana kenan. Da yawa yanzu al'ummanmu suna son su yi abu na ci gaba na haɗaka, amma sai zo su dinga lissafin waye mai duniya zai zama mana farin jini da kwarjini. To wataƙila ba shi da ra'ayinka, ba shi da aƙidarka, dan ka sa shi ka sa banza, za a iya shigowa ta cikinsa a yaƙe ka, saboda bai san ka ba, bai san manufarka ba, bai san ka ba, bai san manufarka ba. Kai kawai shirin ɓaci baka gani, ya kamata in sawa ne, ya kamata su ne mala'u masu cika fuska. Su kuma annaba ba wannan ne abun duba su ba, sai na rasulullah ba wannan ne abun duba ba, ba nan ne abun duba sa ba. Masu bin sa kurin wa ma ana bi taridil mu'minin wa sabir nafsaka ma alladhina yad'una rabbahum bil ghadati wala ashi yuriduna wajahu. Wannan karatu mai tsada ne yan uwa. Ni na san yanda nake kallon abin, nake jin sa zuciyata. Da yawa jagororin musulmai sun faɗi, wani da awar wayewa yake sai dinga ɗebo waɗannan mala'u ɗin Masu kima-kimar riguna ko motoci ko gidaje ko mukamai ba su a ra'ayinka. Su in za a karya kama ba ruwansu. Ka nemi wanda suke son aiki, wanda Allah ya koro ma nafa'an niyal asharara taha wa saƙali rijalat tuqa war rushidi wal ilmi wal fawzi. Da yawa nan za ga mutane da suna ya mutanen mu yan dariƙa ko yan Tijaniya ko wani abu za wani abu, sai su dinga kudurewa sai mai qualification kaza, sai mai mikami kaza. To wata ba ya ra'ayinka ba, ba shi aqida ba, ba shi wata ma ba dariƙa yake ba, baya ɗariƙar, bai santa ba, bai karɓa ba, ba shi da sheshi, ba shi da jagora, bai santa ba. Ba abin da zai maka sai cutarwa, domin ko ya zama babba a cikin tafiyarka, ran da duk wata tafiya ta zo ma za a janye ma shi ne. Tuni za a janye ma shi, ya karya ka kuma ya ce kai ai duk ɗaya ne, sai ce ai duk ɗaya ne, ba shi da aƙida. Sai a kira shi abin da cutarwa ce gare ka kuma ya shiga, saboda daman tusa shi kai ciki. To ai hatara, wani ɗan highlight muka kaɗan a cikin karatun nan, ai hatara, muna gaya wa manya daga sama har ƙasa, duk wanda za ku sa a cikin tafiyanku ku san yaya yake, waye shehinsa, yana aikin ko baya aikin, yana son aikin ko baya so, mukaminsa kai raɗa ku, ku kula da masoyanku. Musulunci masoya yake dubawa, wanda ya san aiki. Annabi da sahabban nan da ya zauna, wasu ba su da riguna, wasu gwadone a tare da su, wasu ma manyan gari kafirai daca suka yi annabi ya kore su, sannan su rabo gurin annabi. Allah ya ce kaka kore su, wanda zai zo ya zo a haka, wanda zai zo ya zo a haka, mu ma kuma muna kan haka mu ɗin nan, wanda zai zo cikin mu ya zo a haka, namun nan zakaran karakumunka ne. Waɗannan yara ƙananu, waɗannan matasa, waɗannan mutane da kake ganin ba kwa ba, su ne kowa. A kiyaye wannan, wannan laƙani muka bayar. Yawwa, amma duk lokacin da kaga jagororin addini burinsu waye kirawo su, me gwamnati ne kirawo su, me kaza ne, iya nan wallahi kun kare, wallahi kun kare. Ba hana kai mu'amala da kowane jagora ba, amma ka kula ƙarƙashin ka yan gani kashenin ka su waye, su waye yan gani kashenin ka. Amma kawai excellency ne, honorable ne ya kira, distinguished ne ya kira, waye ya kira, iya nan aya da sun faɗi kuma ina za ka yi kuma. Dole sai an samu gini a ƙasa. Duk wanda kaga ya ginu ya wannan sai ya yi gini a ƙasa. Kiyaye wannan. Shi dai ala ayi halin Khalid bin Walid dabarar da ya kalla duniya sahabbai suka tafi nema. Tun da kusan tafi neman duniya sun bar mawkifin da annabi ya ajiye su, to sai karya su. Kuma daga ƙarshe bayan ya yi ta'adin kuma ya zo ya musulunta. Sai gashi a yaƙin Mu'ta ma shi ya jawo nasara. A yaƙoƙi sai gashi da hular gashin annabi ne a ciki. Ya koma masoyin annabi na ƙarshe. Amma da ya karya musulmai a farko saboda ya lura sun bar annabin. Shi kuma daga ƙarshe Allah ya bashi annabin. Duk da su ma dai an musu afuwar. Duk mu ake koya wannan. An ji karatun nan? Ehe. Dama mu nan muka fi ƙarfi tarihin annabi ba. Ni wallahi nan na fi so. Wannan sira da kake kallon ta daɗin ta nake yi. Mu je karatu.
فحملت عليهم كيل المشركين.
A sai dawakai mayaƙan mushrikai suka kawo masa farmaki, suka yi kuma kwab ɗaya. Shine hamalat.
فانهزم أكثرهم.
Da yawa daga cikin musulmai suka kare, suka kare, suka kare. A wani yaƙi ne fa aka wa annabi rauni. Eh, wanda aka buga masa kwalkwalar da mai ciro ma abin da aka ba annabi sai da haƙorinsa ya fita, shi mai ciro wannan abin da aka ba annabi. Ka zuba wa da annabi jini. A nan sai da Fadima ta nuna bajinta, tana da ilimi na chemistry, ta ƙona tabarma kaba ta dabino ta zuba annabi ta yi masa magani. Dan da ita a yaƙin ita sai da Fadima. Yau jiya ina jin wani yana so ya kawo tarihi a wani taro, ya ce sai da Aisha ce ta ste wannan, a'a ba sai da Aisha ba ce, sai da Fadima ce. Eh, sai da Fadima ce. Na'am.
واستشهد منهم أكثر من 70.
Sama da mutum 70 suka yi shahada a fagen Uhudu.
منهم حمزة.
Akwai Sayyidina Hamza a ciki, babban annabi. Shi ma a ciki aka yi masa shahada. Kuma daga ƙarshe hatta wanda ya kashe Sayyidina Hamza, hatta wanda ta sa ai wa Sayyidina Hamza kisan gilla, duk sai da suka musulunta. Duk gaba ɗaya sai da suka musulunta. Wanda ya zama jagora ya karya musulmai Khalid bin Walid, shi ma da ƙarshe musulunta. Abu Sufyan ma shi ma a ƙarshe musulmi ya zama.
Waɗancan dai sun tafi, da kuma wanda suka yi ta'adin mazu ma kuma sun da aljanna za a haɗu. Ba kuma abin da za a cewa Allah komai. Allah kenan. La ilaha illallah. Eh, ka ji wani karatu kuma sabo. Sun ragargaji musulman, sun kashe musulman, musulmai sun yi shahada, kuma daga ƙarshe waɗanda duk suka sabbaba wannan daga ƙarshe kuma su ma sun zama sahabban annabi. Hatta Wahashi, wanda shine ya ajalin sai na Hamza, yaron nan na Hindu, matar Abu Sufyan, gaba ɗaya da Wahashin da Hindun da Abu Sufyan ɗin duka za a je lahira su haɗu da wanda aka yi kai ya kuma yanku ana ta haka aka ai bayan mun aiko da ku mu kuma to ka tambayi Allah ne? Ba da ba tambayi Allah. Sun yi ta'adi, sun yi gyara kurin. Annahu huwa haka wa abuka, shi ya can ya can ba da yanzu Allah mu a tura mu a kashe mu a can, amma bayan mun bar ce to ni na yi ba magana ga aljanna nan duk matsayin ku ɗaya ma ni. To me za ka ce? Babu. Allah sai lallami. Lillahi allazi, shi Allah shine zai kashe ma uwarka da ubanka ko a ro ko a wuta ko a mai, amma an kasa zaka masa alhamdulillahi allazi amata wa ahya. Abinda Allah na gode yayi daidai. Ubanka ba aka kashe, amma a addu'a sallah gawa haka zaka yi, ka ce Allah na yi daidai, wallahi ga da ka kashe ubana, na gode, na gode shi, to kai an yarda da kai. Amma in ka zumbura baki akwai azra'ilu kai ma wallahi sai sa turmiye ka. Shi Allah dole sai lallami. Iskar kudura muna gaya wa bayin Allah, in iskar kudura ta kaɗa ta yi gabas, bi ta kuyi gabas. Kar ka ɗauko karmami ka ce yamma za ka yi, za ta wahalar da kai. Ka lura ina Allah ya ina manufar Allah, bi ta kawai. Eh, wai wato a sauka lafiya ruwa ya ci biri, ruwa ne ya zo kwazari ya tafi da biri ya gabas, ai sai dai kawai da lafiya ta ba tsaya zai ba. To iskar kudura sallama mata ake. Ehe, je karatu.
وأراد أبي بن خلف
Ubayyu dan Khalaf yayo harin
أن يقتل الرسول صلى الله عليه
a ƙaryarsa ta ci ƙarya. Ubayyu dan Khalaf daman kiwata da wasu dawakai yayi bula bula ƙura kuma dan yaƙi annabi akai. Duk sahabbai ya ce wasu gafara annabi yake so ya kashe. Ina Ubayyu, ƙarya ka ta ci ƙarya. Ubayyu dan Khalaf. Na'am.
فضربه الرسول صلى الله عليه وسلم بحربة.
Annabi ya soka masa mashi. Eh, shine mashi.
كانت سبب هلاكه.
Ita ce dalil ɗan tsukanarsa kawai ya kudura ta ruruce jikinsa, ya tafi ya dinga faɗuwa, jikinsa yana sarewa a ƙasa, ya koma miriri kamar ɗan tsako. Ya mutu.
ولم يقتل غيره.
Eh, annabi bai taɓa ma wani ajalin kashe wani ba a fagen yaƙi kwata-kwata a tarihi. Shi ma zurfafawa ya kowa ya gangaro ku bashi ya kawo. Kaji yanda aka yi, kowa ya gangaro ku bashi ya kawo.
وجرحت ركبة الرسول صلى الله عليه وسلم.
An jiwa gwiwoyin manzan Allah rauni.
وشج وجهه.
An yi wa fuskarsa rauni rotse. Sai gashi lokacin da raunin ma ya warke, sai gurin ya fi kyau fiye da sanda ma kuma yake. Sallallahu alaihi wasallam.
وكسرت رباعيته.
An karya haƙoransa na gaba.
وثنيتاه.
Da kuma wato turamansa ko fiƙoƙinsa, fiƙarsa.
وجرحت وجنتاه.
An jiwa kumatunsa rauni.
وأصيب من ثبت معه من أصحابه.
Da yawa daga cikin waɗanda suke tare da shi daga sabai an saman musu da raunuka. Wasu ma kife annabi suke, sai a samu harbi 70 a jikin mutum ya kife annabi, kan kibiya ta samu annabi. Aikin da sabai suka yi annabi kenan. Wasu su ɗauko annabi su ɗauke shi, haka sahabbai suka yi. Kuma mutum ya zo ya ce zai lankaya mana ƙiyayyar sahabbai, a'a, da wayan mu wallahi. Ai ƙarya ka tashi ƙarya mai ƙayin sahabbai ka ce za ka laƙaya mana ƙiyayyar sahabban annabi, dan faraka ba za ta ci mu ba. Muna da wankin ido da alfarman manzan Allah da gudunmawa jagorori masoya annabi. Muna son sahabban annabi.
بجراحات كثيرة.
Da raununnuka masu yawa.
وفي هذه السنة
A wannan shekara dai ta uku, idan baka manta ba, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya aurar da ‘yarsa Sayyida Ummu Kulsumin
زوج الرسول صلى الله عليه وسلم ابنته أم كلثوم عثمان بن عفان.
A zawwaja mene?
زوج ابنته.
Ya aurar da ‘yarsa ga Sayyidina Usman dan Affan Zunnuraini.
وفيها تزوج حفصة.
A cikin dai wannan shekara dai, in baka manta ba, manzo Allah ya aure Sayyida Hafsa.
بنت عمر بن الخطاب.
Yar Sayyidina Umaru. Da surukansa guda huɗu ne, biyu ya baiwa, sun biyu suka bashi.
وزينب بنت خزيمة.
Da Zainabu yar Khuzaima.
الهلالية.
Alhilaliya, duk a wannan shekara annabi ya aure su.
وفيها ولد الحسن.
A cikin wannan shekara aka haifi Sayyidina Hassan.
وحرمت الخمر.
Aka haramta giya, duk kaji wannan.
تحريما قطعيا.
Haramtawa ta ƙarshe kakkat. Shine ƙarshen kulasa shekara ta uku. To dai an ji magana ake ta abi annabi kurum. Allah ya ba mu ikon bin manzon Allah. Yawa, kakka ce abu kaza bai ma daɗi ba, kaza kaza, ka dai yi ƙoƙari ka bi annabi. In dai aka bi annabi to za a samu nasara. Wa in tu'iuhu ta tadu, Allah ya ce. To na ga akwai lokacin iziyan ne ko kwa? Na gani kaman a taɓa iziyan ne ko kwa lokaci yayi? Ala walu, lokaci yayi ko? Lokaci yayi gaskiya. Allah ga wata mala a ajiye iziyan nan sai wani karo. Wanda muka karanta daidai, Allah ya ba mu ladansa. Wanda muka yi kuskure, Allah ya fi mana. Allah ya bar mu cikin bin manzan Allah. Wa bi'u ka hazawi bin alir rasula. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Akwai.